Amurka ta rufe sararin samaniyar ƙasar Venezuela kamar yadda shugaba Trump ya bayyana, tare da tura jiragen yaƙi na B-2 bomber domin yin shawagi a sararin samaniyar ƙasar, al'amarin da ke ƙara tayar da hankula a faɗin yammacin Amurka. A bayyane ke rikicin Venezuela da Amurka na ƙara tsami, sai dai duk da barazanar da shugaba Trump yake, har yanzu babu wani mataki da ya ɗauka a zahiri akan ƙasar, wanda ya sa wasu ke ganin hakan a matsayin dabaru na matsi lamba ga gwamnatin Maduro. Amma tambayar ita ce, idan dabaran suka ƙi aiki, me zai biyo baya?
To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran.
Masarautar Saudiya na shirin sake buɗe wasu shagunan na sayar da giya, al'amarin da ke ƙara buɗe babin muhawara a duniyar musulmi. Kazalika za ku cewa shugaba Trump ya ciciki tayin taimako ga Najeriya da Rasha ta yi, yayin da ƙasar ke ci gaba da zamowa darasin muhawara a fagen duniya, musamman game da ta'addanci da kirarin kisan gilla ga Kiristoci a ƙasar. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Rikicin siyasa tsakanin Amurka da Venezuela na ƙara tsananta bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake maimaita barazanar rufe sararin samaniyar ƙasar ta Venezuela. Trump ya ce duk wani jirgin sama da ya shiga sararin samaniyar ƙasar kamata ya ɗauke shi tamkar wanda ya karya doka. Sai dai gwamnatin Caracas ta karyata wannan barazana, ta kira barazanar da mulkin mallaka, wato irin tsoratarwar da ake wa ƙasa mai ƙaramin ƙarfi. Hukumomi a Venezuela sun ce idan sararin samaniyar ƙasar a rufe yake, hakan zai hana jirage dawowa da 'yan ƙasar Venezuela da suka gudun hijira zuwa Amurka, wanda mataki ne na gwamnatin Trump mai da duk wani ba ɗan ƙasar ba zuwa ƙasarsa. Wannan barazana ta zo ne a daidai lokacin da Amurka ke ƙara yawan sojojinta da kayan yaƙi a ruwan gaɓar tekun Caribbean. A ƙarshen makon da ya gabata, jiragen yaƙi na ruwan Amurka ɗauke da dakarun soji sun yi sintiri a kudancin Puerto Rico. Washington ta ce wannan aiki ne na neman hana safarar miyagun ƙwayoyi. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya fassara wannan sabon motsi nasu a matsayin yunkuri na canja gwamnatinsa da ƙarfi, ya kuma mai da martani ta hanyoyi daban-daban kamar su gudanar da atisayen soji, yin tarurruka da gangamin jama'a, har ma da amfani da barkwanci don rage zafin lamarin.
No a la guerra.
Yanzu fa na fi Taylor Swift shahara a ƙasar Amurka, na fi Karol G, na fi Bad Bunny. Ina ma so in saki album mu gani ko za mu samu 'yan kuɗaɗe domin ɗaukar nauyin ayyukan jama'a. Wa zai taimaka mu? Rodbexa, ina so ka rubuta mu waƙoƙi. Matasa, kakku damu, wannan waƙa ta yi daɗi ba ta yi daɗi ba za ta shahara domin ni ɗin na shahara.
Peace forever. Peace forever.
Ga kuma ra'ayoyin manyan masana game da ƙarfin sojin Venezuela. Masana harkokin tsaro sun ce duk da girman surutun da ake yi, sojan Venezuela ba su da ƙarfi kamar na Amurka. Hukumomi shida da suka san halin da hukumar sojan ƙasar ta Venezuela suka ciki sun bayyana wasu matsaloli, kamar ƙarancin albashi kimanin dala Amurka 100 a kowane wata, kayan aikin sojin su sun tsufa, yawan ficewar sojoji daga aiki na karuwa musamman idan aka samu tashin hankali. Wa uba, sojin Venezuela suna da kwarewa ne kawai a fannin murkushe zanga-zanga, ba wai yaƙi tsakanin ƙasashe ba. Maduro ya kirarin cewa 'yan banga da 'yan sa kai kimanin miliyan 8 ne a yanzu haka suke shirye. Sai dai manyan masana sun karyata wannan kirari yayin da suke cewa kalilan daga cikinsu ne za su iya shiga yaƙi idan al'amari ya tsananta. Yawancin makaman yaƙi na Venezuela, kama daga tankuna na Rasha zuwa makaman Ingila, duk sun tsufa. A shekarar 2000 ne ƙasar Venezuela ta shirya jiragen yaƙi na soki kimanin guda 20. Sai dai ƙwararru sun ce ba za su iya gogayya da jiragen yaƙi na Amurka ba kamar su B2 bomber. Yanzu kuma dawo fannin dubarar yaƙi idan Amurka ta kai musu hari. Masana sun gargaɗin cewa yaƙi a Venezuela na iya janyo ƙungiyoyin 'yan bindiga da Colombia, musamman ma a yammacin ƙasar inda ake shuka wani abu da ake kira da coca. Sannan a yayin da matsalolin ke karuwa, Venezuela na gudanar da wani atisayen soji na nuna jiragen yaƙi a sararin samaniya da ake kira da air show. Suna yin hakan ne domin nuna ƙarfin soji, jiragen yaƙi, motocin yaƙi, jirage marasa matuƙa da makamai da suka fito da ƙasar Sin, Rasha da Brazil. Wannan wani yunƙuri ne na nuna cewa har yanzu suna da ƙarfin tsaro. Sai dai wasu masanan sun bayyana cewa gabaki ɗaya abubuwan da Trump yake yi barazana ce kawai, babu wani aiki a zahiri. Ya tura jiragen yaƙi kusa da Venezuela amma har yanzu bai kai mata hari ba. Ya sanar da cewa sararin samaniya su a rufe yake amma jiragen wasu ƙasashen suna shawagi. Uwa uba, ya sanya wasu jagorori na Venezuela a cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A nan Trump na ƙoƙarin yin abin da zai bashi sakamako mai kyau ne ba tare da ya kashe kuɗi ba ko kuma sanya sojojin Amurka a cikin haɗari. Amma tambaya ita ce, me zai iya yi idan barazanar ta ƙi aiki? Akwai yiwuwar babu wani abin da zai faru face sulhu a siyasance. Saboda akwai wasu rahotanni da suka bayyana cewa a makon da ya gabata Maduro da Trump sun yi waya a bayan fage. Alamun da ke nuna cewa ɓangaren biyu suna neman rage zafin rikicin. Dangane da wannan sabon barazana ta Trump kuma na cewa ya rufe sararin samaniyar ƙasar Venezuela, martanin da Maduro ya bayar idan aka duba shi da idon basira gaskiya ne, domin Amurka na son dawo ko ce mayar da 'yan ƙasar Venezuela ƙasar su, shi kuma Trump ya ce ya rufe sararin samaniyar ƙasar. A cewa Maduro, ta yaya ne jiragen da suke ɗauke da 'yan Venezuela za su iya shiga sararin samaniyar? Amma dai Maduro ya san komai, yana neman sassauci saboda ya san ƙarfin sojojinsa ba zai daidai da na Amurka ba. To yanzu dai wani abu guda ne ya tabbata. Rikicin kalamai tsakanin Trump da Maduro na ci gaba da dagula siyasar yankin. A gefe guda Amurka na amfani da ƙarfi da kalamai na barazana, ta ɗan gefen kuma Venezuela na nuna sassauci, amma tana shirye-shiryen kare kanta ta hanyoyi daban-daban. A yanzu haka dai fagen siyasar duniya na jiran ganin abin da zai biyo baya. Shin wannan barazana ce a baki kawai, ko kuma za ta rikide zuwa rikici na soji? Za mu jira mu gani. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Saudiya, wacce ta shiga wani sabon babi a cikin shirinta na gyare-gyare, ko kuma in ce ban zamani. A cikin shekaru sama da 70, masarautar ta kasance ƙasar da take da tsauran dokoki akan shan barasa, har ma da haramta shan ta gabaki ɗaya, amma a yanzu a hankali a hankali ana samun sauyi. Masarautar ta Saudiya na sassauta wannan dokar, musamman ga waɗanda ba musulmai ba, jami'an diflomasiya. A bara ne aka buɗe shagon barasa na farko a birnin Riyadh a kusa da gidajen jami'an diflomasiya, kuma an takaita shan barasan ne kawai ga jami'an diflomasiya, ba wai musulmai ba. A yanzu kuma ana shirin buɗe wasu ƙarin shagunan guda biyu, ɗaya a Tehran a sansanin ma'aikatan Aramco, ɗayan kuma a Jidda domin jami'an diflomasiya da ke birnin. Waɗannan shaguna ba wai za a buɗe su ba ne ga kowa da kowa, za a tsaurara dokoki, za a sanya ido, za a bibi duk wanda ya shiga shagon da wanda ya fita, sannan akwai adadin barasar da kowa zai iya siya a kullum. Amma duk da hakan, wannan mataki ya kasance wani babban sauyi a ƙasar da aka sani da tasiri a duniyar musulmi. Masarautar da take tushe ga addinin musulunci a faɗin duniya yanzu tana sake fasalin dokokinta a hankali a hankali. Gabaki ɗaya wannan canji yana faruwa ne a ƙarƙashin jagorancin yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman MBS, wanda ke ƙoƙarin mayar da ƙasar ta Saudiya wurin da zai ja hankalin jama'a 'yan yawon buɗe ido, ƙwararrun ma'aikata da masu zuba hannun jari da ƙasashen waje. Haka a ƙarƙashin wannan sauye-sauye da masarautar ke yi, mata za su iya tuƙa mota wanda a da ba za su iya ba. Ana gudanar da bukukuwa akai-akai na kiɗe-kiɗe da raye-raye a cakuɗin mata da maza, abin da ba a yi a baya. An rage dokokin ware maza da mata a wurare. Sinimomi sun dawo bakin aiki, ba kamar da da ba a buɗe sinimomi don kallon fim ba. Sai dai batun barasa shine abin da aka daɗe ana muhawara a kai. Sabbin shagunan da za a buɗe a Tehran da Jidda suna zuwa ne a daidai lokacin da Saudiya ke shirin karɓar manyan tarurruka na duniya kamar su Expo 2030 da kuma wasan ƙwallon ƙafa na duniya, wato FIFA World Cup a shekarar 2034. Haka zalika ana gina manyan wuraren yawon buɗe ido a gaɓar tekun Maliya da tsibirai na alfarma da otal-otal da ake kera musamman don jawo hankalin attajirai da ƙasashen waje. Amma duk da haka hukumomin Saudiya na nuna taka tsantsan. A watannin ba lokacin da ministan yawon buɗe ido na ƙasar ya fuskanci tambayoyi daga 'yan jarida game da batun sassauta dokar barasa, ya ce babu wani canji a dokar da ta shafi jama'a gabaki ɗaya, wanda ke nufin cewa gwamnati ba za ta buɗe kasuwannin barasa ba ga 'yan ƙasar duka. Abin da ake yi kawai shine samar da tsari killatacce domin jami'an diflomasiya da rukunin ƙwararru na ƙasashen waje. Masana na kallon wannan sabon mataki a matsayin mai ɓangare biyu. Na farko, masu goyon baya na nuna cewa tattalin arziki ne ke tilastawa Saudiya rungumar wasu sabbin hanyoyi domin yin gogayya da duniya. Na biyu, masu adawa kuma na ganin cewa wannan sauyi na iya sanya ƙasar ta yi nisa daga tsohuwar al'adarsu da dokoki. Sai dai shugabannin Saudiya sun nuna cewa za su iya daidaita komai. Za su buɗe ƙasar ga duniya, amma za su kiyaye asalin addininsu da al'adu na masarautar. Da haka har yanzu babu wani bayyanannen shiri na halatta shan barasa a gabaki da ƙasar Saudiya. Amma abin da aka haramta shekaru da dama yanzu ya samu lasisin zama a wasu wurare na ƙasar. Sai dai kowane shago da za a buɗe yana kan idanun gwamnatin Saudiya. Kamar da suka bayyana, suna yi ne domin jawo 'yan kasuwa, masu zuba hannayen jari, 'yan yawon buɗe ido da sauran ƙwararru daga sassa na faɗin duniya. Sai dai kalubalen da ya rage yanzu shine ta ne za su iya daidaita addini, al'adu da bin zamani? Ta ne za su iya ba da amsa ga tambayoyin da ke karuwa a duniyar musulmi? Sannan wani irin babi ne ƙasar Saudiya za ta shiga nan da shekaru masu zuwa? Za mu jira lokaci ya ba mu amsa. Yanzu kun bara mu dawo nan gida Najeriya, inda ƙasar ke ta zuwa farko a manyan kanin labaran gidajen jaridun duniya, musamman domin sace jama'a da ke yawaita a ƙasar, wanda hakan ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci, wato state of emergency, yayin da ake samun rahotanni cewa Rasha na nuna shirye-shirye na taimakawa Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci. Shugaba Tinubu ya wallafa sakonsa na gaggawa a shafukan sada zumunta.
inda ya bayyana cewa Najeriya na cikin wani babban yanayi, kuma gwamnati ta tura ƙarin jami'an tsaro zuwa wuraren da ke fama da matsalu na tsaro. Sabbin matakan da shugaba Tinubu ya ɗauka domin daƙile wannan matsala ta tsaro sun haɗa da ƙara ɗaukar jami'an 'yan sanda kimanin 20,000 da su fara aiki nan ba da jimawa ba, bayan a baya ya riga da ya ba da umarnin ɗaukar 'yan sanda kimanin 30,000. An janye dakarun 'yan sanda daga bayan manyan mutane, 'yan siyasa da waɗanda ake kira da VIPs don mai da su bakin aiki, kuma in ce inda aka fi buƙatar su. Sannan za a tura 'yan sintirin daji, wato forest guard, zuwa dajijjika domin koren 'yan ta'adda. Za a yi amfani da sansanoni na NYSC domin horar da jami'an tsaro da ke shiga aiki. Waɗannan sabbin matakai dai sun biyo bayan munanan jerin sace-sacen mutane da suka faru 'yan makonnin nan. A ranar 17 ga watan Nuwamba, 'yan bindiga sun sace 'yan mata 25 daga wata makaranta a jihar Kebbi. Daga bisani aka sake su. Sannan an sace mutane kimanin 62 a jihar Zamfara daga gidajensu. A ranar 18 ga watan Nuwamba an kai hari wata coci a jihar Kwara, inda aka kashe mutum biyu aka tafi da mabiya 38. A ranar 21 ga watan Nuwamba, 'yan bindiga sun sace ɗalibai da ma'aikata kimanin 300 a wata makaranta ta Katolika da ke jihar Neja, saboda mutane 260 ne har yanzu ba a san inda suke ba, ai da rahotanni suka bayyana. A ranar 24 ga watan Nuwamba mutane 10 ne aka sace a jihar Kwara. Wannan ya nuna yadda matsalar tsaro ke ci gaba da tsananta a arewa da tsakiyar Najeriya. A tsakanin wannan ne kuma ƙasar Rasha ta shigo da sunan bayar da taimako. A yayin da waɗannan matsatsalu na tsaro ke karuwa, Rasha na shirin taimakawa Najeriya. Ma'aikatar harkokin wajen Moscow ta yaba da ƙoƙarin da Najeriya ke yi wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, tare da cewa a shirye suke su taimaka. Za su iya aiki tare a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka, wato AU. Wannan kuma na zuwa ne a lokacin da Najeriya ke samun matsin lamba daga Amurka. Shugaban ƙasar Donald Trump a farkon wannan wata ya zargi gwamnatin Najeriya da rashin tsanantawa 'yan ta'adda, musamman dangane da zargin kashe Kiristoci. Trump ya umarci ma'aikatar yaƙi ta Amurka da ta fara shirin yiwuwar ɗaukar matakin soja a Najeriya, al'amarin da ya tayar da hankali a faɗin ƙasar da ma wasu ƙasashe da ke makwabta. To yanzu dai sojin Najeriya na gudanar da ayyuka na musamman a jihohi da dama. Dokar ta ɓaci ta tsaro da Tinubu ya ayyana kuma ya ba su ƙarin iko. Sai dai garkuwa da mutane da 'yan bindiga ke ci gaba da yi musamman arewacin Najeriya ya zama wani huji da har yanzu an kasa liƙe shi. Taimako daga Rasha kuma na iya zama wani haske ga Najeriya yayin da take ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro da kuma matsin lamba daga Amurka. Amma tambayar ita ce, shin taimakon zai zo da wuri? Kuma shin zai iya inganta tsaro a yankunan da abin ya shafa? Najeriya dai na cikin babbar jarabawa, kuma tsaron ƙasar ya dogara ne da yadda za a aiwatar da sabbin matakai a nan gaba. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.